Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da shirin gwamnatin Najeriya na saka jari na kimanin dalar Amurka miliyan 1.5 a asusun tsarin haɓaka tattalin arziki na halal na duniya. Kowa ya riga ya san yadda addinin Musulunci ya taƙaicewa mutane, wato abubuwan da ya halatta su ci da abubuwan da bai halatta su ci ba. Addinin Musulunci ya zo da ƙa'idoji da sharuɗa na kasuwanci da dukkan wata hada-hada ta kuɗi. Addini bai bar mu barkatai ba a matsayin mu na bayi. To hakan ce ta sa aka samar da wannan kasuwa ta halal, wacce kasuwa ce da take da girma, kuma manya-manyan ƙasashen duniya da suke da tasiri irin su Indonesia, ƙasar Malaysia, su ke da suka fi ƙarfin wato hannun jari a cikin wannan, ko kuma suke jagoranta na ita wannan kasuwa. Wannan kasuwa kasuwa ce da aka gina ta akan tsarin da ya dace da manufofi na addinin Musulunci. Suna tafiya akan tsarin non-interest finance ko non-interest economy, wato hada-hadar kuɗi wacce babu kuɗin ruwa a ciki. Daidai da yadda addinin Musulunci ya tanada. Allah subhanahu wa ta'ala yana mu'amala da kuɗin ruwa. Allah yana cewa: "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum tu'minun." Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya ragu ya ƙaru ya ɗoru kenan ya zama interest na kuɗin ruwa, in dai kun imani. Allah ya ce: "Fa in lam taf'alu fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulih." In ba ku aikata ba, ina muku shela wato da yaƙi da Allah da manzansa. Allah wani gun yana cewa: "Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat." Allah yana halaka, yana tozarta, ya balbaltar da dukiyar riba, ya kuma albarkaci tare da tsawarwartar dukiyar sadaka. Haka tsarin Allah subhanahu wataala yake. Shi yasa manzon Allah ya tabbata a hadisi ya ce: "La'ana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai." Allah ya tsine wa maciyin riba da wanda aka ba riba ya ci, da kuma wanda ya zama marubuci shine shaida, da duk wanda ya zama shaida akan abin. Manzon Allah ya ce: "Hum fil ismi sawa", dukan su alhakin su ɗaya. Shi yasa wasu suke shiri suke cewa hatta teburin ma da aka dora aka yi rubutun shi ma tsinanne ne, biran da ya rubuta takaddar duka. Wasu suka faɗaɗa abin suka ce tunda aka ambaci waɗannan saboda sun taimaka ne wajen rufa ɗin, shi wanda ya ba da shine farkon shaiɗanin, wanda ya karɓa shine shaiɗan na biyu. To wanda ya rubutu da wanda ya zama shaida duka sun an tsine musu. Sai wasu suke ganin hatta abin da ba dai garab ba, gurin da aka yi bencin da aka rubuta, biran, duka sun shafi tsinuwa. Alayi halin su ba rai gare su ba, takalifi bai hau kansu ba, sai dai a iya cewa su ma sun shiga cikin jerin haramci, saboda ka'ida ce duk abin da ya zama wasila zuwa ga haramun shi ma haramun ne. To saboda haka addinin Musulunci ya hana mu wato hada-hadar kuɗi wacce take da alaƙa da riba. Da haka wannan tsari yana da matuƙar kyau, wannan kasuwa ta halal yana da matuƙar muhimmanci duk inda musulmai suke su riƙa hulɗa da ita, saboda za su sai na ɗaya dai za su yi mu'amala da kasuwar da take da suke da yaƙinin cewa ba sa ta'ammuli da kuɗin ruwa. Wannan shine daidai da yadda suka gina kasuwar, sai dai wani abu na son zuciya kuma ya shigo, wannan wani abu ne daban. Haka zalika daga cikin tsare-tsaren ita wannan kasuwa bayan kiyayar ta'ammuli da kuɗin ruwa shine kayayyakin da za ta samar. Za ta yi ƙoƙari ta samar da kayayyakin da suka dace da addinin Musulunci, waɗanda sun haɗa da magunguna, kayan kwalliya, kayayyakin abinci da sauran kayan maƙulashe da sauransu. Haka abin da ya shafi yawon shaƙatawa da sauran dai abubuwa waɗanda suke samarwa. Duka waɗannan abubuwa za su yi ƙoƙari su samar da su, za su samar da abin da addini ya halatta, da abin da addini ya haramta za su yi ƙoƙari ba za su samar da shi ba. In muka duba waɗannan jerin abubuwa, misali muka ɗauko magani, kamfanonin da suke samar da magunguna za mu tarar suna ta'ammuli da abubuwan da addini bai yarda da a yi mu'amala da su ba. Misali, a iya samun wasu magunguna da shan su yana iya bugar da mutum, akwai wani nau'i na ƙwaya a ciki. To kaga ƙwaya kowa ya riga ya san yadda take da tasiri wajen birkita hankali da sauransu. To idan aka ce ga wani magani da yadda aka haɗa maganin sai an haɗa da wata ƙwaya da ɗan adam zai bugu, sai ya fita daga matsayinsa na mai hankali ya zama mahaukaci, ma'ana dai ba shi da bambanci da wanda ya sha giya. To za su kiyaye irin waɗannan magungunan, su kawo maganin da ba shi da alaƙa da waɗannan ƙwayoyi. Wannan kenan. Haka abin da ya shafi abinci, da abincin da aka haramta ci, ba za su kawo naman alade ba, ba za su kawo naman kare ba da sauransu. Haka zalika yawon shaƙatawa, ba za su ɗauki nauyin tafiyar da zuwa wajen saɓon Allah ba ne, sai dai yawon buɗe ido a gurin da suka halatta bisa ƙa'idoji ba tare da an kaucewa ƙa'ida ba. Ba shakka shi ma wannan manufa ce mai kyau, tsari ne mai kyau da wannan kasuwa take tafiya a kai. Dama addinin Musulunci ya gina tsarin kasuwanci ne akan kiyayar riba da kuma kiyayar su kansu abubuwan da za a siyar ɗin, a kiyaye abin da Allah ya haramta.
Saboda inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Duk abin da Allah ya haramta, to cin kuɗin sa ma haramun ne, kasuwancin abin haramun ne. Shi yasa manzo Allah ce thamanul baghi haramun, kuɗin sadakin karuwa, ko maharul baghi haramun, sadakin karuwa haramun ne. Ma'ana macen da ta yi karuwanci aka bata kuɗi, haramci take ci. Kai ma in ta baka karɓa kana sane, ka ci haram a cikin ka. Shi yasa a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda aka yi wa Yahudawa. A duk ina kawo waɗannan misalan ne don mu nuna mana in nuna mana muhimmancin ita wannan kasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta, sahabbai kowa riga ya san an haramta cin mushi. Sai suka tambayi Annabi, idan mushi dabba ta mutu a iya ɗaukar kitsanta? Suka ce fa inna tutla biha sufun wa yutadahhanu biha, wato ana mulki kwale-kwale da ita dan kada ya nutse a ruwa, tunda ice ne, katako ne, aka mulke shi da kitse, mai kenan zai sa ya kame kandare ta yadda ruwan ba zai riƙa shan ruwa ba, balle ya lalace. To sai suke ganin a iya ɗaukar wannan kitse a riƙa wa jirgi, a riƙa wato shafe jirgin ruwa zalika, ana yin man shafa da shi. Shin sa iya amfani da wannan kitsen su cire iya kitsen na dabba ko da ta mutu su yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Duk abin da Allah ya haramta to ya haramta cin kuɗin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba ya la'anci Yahudawa, ya ce lokacin da Allah ya haramta musu cin kitse, su gaba ɗaya kitsen haramun ne masu ci. Ku na mushe ne aka haramta muku, in ta mutu, inda rai za ku iya ci. Su in ko da rai ko yankawa suka yi, bai halatta su ci kitse ba. Da aka haramta musu cin kitse, maza Allah ya ce jamaluhu fa azabuhu wa ba'uhu wa akalu thamanahu, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sai suka tattara kitsen, bayan ya daskare sun hada shi waje guda, ƙarshe suka narka kitsen suka sai da shi suka ci kuɗin sa. To kaga wannan shi ya zamo dalilin tsine musu da aka yi, wato suna neman su yi wa Allah wayo irin dai yadda masu kamun kifi ranar Asabar suka yi. To saboda haka wannan misalin na kawo shi akan dalilin da yasa idan Allah ya haramta abu to bai halatta ya cinikin. To kaga kenan wannan tsari na halal economy tsari ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata musulmi ya bashi kulawa in ana magana akai, ya tsaya saurara ya nuna goyon baya. A wani taro da aka gabatar a yau Laraba ɗin nan a birnin tarayya Abuja, taron da ya haɗa manya-manyan jami'ai tsofaffi da masu ci a yanzu waɗanda suke da alaƙa da tattalin arziki, wanda sun haɗo da tsohon ministan sadarwa da haɓaka tattalin arziki na ƙasa, Profesa Isa Aliyu Pantami, da kuma tsohon ministan kasafi da tsare-tsare na tattalin arziki Abubakar Bagudu, da ainihin wato Dr. Mansur Muktar Ɗanbatta, wanda shine tsohon wato ministan kuɗi na Najeriya, a yanzu kuma shine mataimakin shugaban bankin raya addinin musulunci, da dai sauran manya-manyan gagga waɗanda suka isa, waɗanda suke da alaƙa da tattalin arziki, sun halarci wannan taro a birnin tarayya Abuja, inda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya mai girma Kashim Shettima ya yi maganganu game da manufofin Najeriya na shiga ciki. A cewarsa dama wannan ita ce wannan tsarin da ko shiga cikin wannan tsari ya dace da manufar Bola Ahmed Tinubu, ya dace da manufofi na Bola Ahmed Tinubu. Ya ce tsarin tattalin arzikin halal ya dace da ajandar da Bola Ahmed Tinubu. A taƙaice dai a nan gurin Kashim Shettima yana nuna mana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana kishin addini, yana son irin waɗannan tsare-tsare waɗanda addini ya zo da su. Shi yasa wannan yana cikin ajandarsa na ɗaya kenan. Na biyu, yana hango irin ribar da za a samu a cikin wannan tsari. Kaga kenan abin da wasu suke zato na cewa dole sai an yi ta'ammali da kuɗin ruwa za a ci riba, wannan yaudarar kai ce. Domin duk musibin da 'yan ƙasa suka faɗa a Najeriya, mu'amalar ƙasarmu da kuɗin ruwa ne ya janyo haka. Duk wata ƙasa da ka sani a duniya da ta faɗa cikin matsalar tattalin arziki a yanzu da wannan tsadar rayuwar da ya game ko ina, mu'amalar ƙasashen duniya da kuɗaɗen ruwa ne wanda Turawan yamma suke ƙaƙuba musu. Mun yi shiri na musamman akan haka. Babu abin da kuɗin ruwa yake janyowa sai musiba, tunda Allah ce fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku yi shela yaƙi da Allah da manzansa. Kaga bayan da za a yaƙi da Allah mutum ya ɗauko kuma ya ga daidai, dole ba za a ga daidai ba. Shi yasa mutanen da suke zuwa bankuna suna karɓo kuɗaɗen ruwa suna ci dan wasu buƙatun su, ƙarshe sai ga mutum ya karɓa kuɗin ruwan ya cinye abin kuma buƙatar bai ta biya ba. Yayin da wani za ga ya karɓa ma ɗora masa tsautsayi, kamar da wani ya ce min ya sayi sabon mashin, ya karɓo loan ya sayi sabon mashin. Ranar Alhamis aka bashi mashin ɗin, ya je siyo mashin ɗin, washe gari ranar Juma'a aka ɗauke shi a masallacin Juma'a. Ɓarayi suka yi awon gaba da shi. Kaga an bashi da biyan kuɗi na haram, ga kuma fushin Allah a kansa. To shi yasa mutum ya kiyaye kuɗin ruwa. Da haka wannan dalili ne akan cewa ba wai dole sai an yi ta'amali da kuɗin ruwa shine za a samu haɓaka tattalin arziki ba. Akwai hanyoyin haɓaka tattalin arziki da suka dace da addinin musulunci. Shi yasa a cikin maganganun Kashim Shettima ya ambaci cewa wannan tsarin ba wai ko ita wannan kasuwa ba ta iya musulmai ba ce, wanda ma ba musulmi ba yana iya zuwa shiga, amma tsare-tsaren da ke ciki tsari ne da ya dace da addinin musulunci. A cewar mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, Ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ne yasa Najeriya za ta zuba jari na kimanin dalar Amurka miliyan 1.5 a asusun kasuwanci na kasuwar halal, wanda wannan asusu ana hasashe tattalin arzikin wannan kasuwa zai ɗaga daga dalar Amurka tiriliyan 7 zuwa dalar Amurka tiriliyan 7.7 daga nan zuwa shekara ta 2025. A cewar mataimakin shugaban ƙasa mai girma Kashim Shettima, wannan zai bamu damar haɓaka ecosystem tare da wato sanya Najeriya a matsayin ƙasa ta farko wacce take fitar da kayayyakin halal wanda ake kaiwa ƙasashen duniya masu kima. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan labari ne mai daɗi ga dukkan musulmi. Dole ne musulmi ya farin ciki da irin waɗannan rahotanni, kasancewar sun dace da manufofin addininsa. Da a ce ba a yi da ƙasarka, gwanda a ce ƙasarka tana cikin jerin ƙasashen da ke da hannu a cikin waɗannan kasuwanni. Da yawan in sun yi tafiye-tafiye za su je gurin da za su tarar kwata-kwata ba gidajen abinci na musulmai. Mutum ya ta fama, ya je nan ya je can, ƙarshe yana ta kokwanton ma me zai ci, ƙarshe wataƙila yunwa ta sa ya ci wani abin can da wataƙila ma ya janyo masa ulcer, saboda ba zai iya cin dafaffen abinci ba, kada ya je ci naman alade ko naman kare. To da zarar ya ƙira ido ya hango kasuwar halal market ɗin nan, to zai ji daɗi, zai shiga ya je ya sayi duk abubuwan da suka dace da addinansa. Misali masu zuwa China, masu zuwa India da sauransu ƙasashen da ba su da tasiri na addini. To saboda haka muna maraba da Najeriya ta saka jarinta a cikin wannan kasuwa, domin hakan taimakon addininmu ne kuma fito da kimar ƙasarmu ne. Na ɗaya dai ƙasarmu za ta ƙara daraja a duniya, ce tana kan gaba, ta zuba jari mai tsokar gaske wajen samar da abinci na halal, kayan kwalliya na halal, magunguna na halal da sauran kayayyaki da ake samarwa. Ba shakka darajar ƙasarmu ce a ce tana kan gaba a cikin ƙasashen da suke da wato ƙarfin jari a cikin wannan kasuwa. Haka zalika wannan zai taimaka wajen ƙara haɓakar tattalin arzikin ƙasar, wanda su kansu shugabannin in suka auna suka ga da waɗancan kasuwanci da suke shiga wanda yake da kuɗin ruwa da wannan wanda ba shi da kuɗin ruwa, wanne ne ya fi haifawa ƙasa mai ido, ɗa mai ido, za su gani wannan tsarin na kasuwar halal ya fi zaman lafiya, ya fi kwanciyar hankali, ya fi kuma kawo ƙasa ci gaba. Muna roƙon Allah nuna mana lokacin ma da gaba ɗaya Najeriya za ta zama ƙasar da take ƙyamatar hada-hadar kasuwanci wanda yake da alaƙa da ruwa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.